Na huɗu, karatun Alkur'ani. Wannan watan Kur'ani ne, shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Kamar yadda muka gani, watan addu'a ne, to kuma watan Alkur'ani ne. Ana buƙatar yawan karatun Alkur'ani. Yanzu gashi mun shiga goma ta biyu, da yawa yanzu suna nan har yanzu ba su yi sauka ta farko ba. Wani bai yi sauka ta farko ba. To ka gani bai yi ba. Wani yana nan a cikin mata, akwai wata yanzu haka ko falle uku na Kur'ani bata buɗe ba, ta shagaltu da kicin, bai yi ba. Dole ki tsara, dole ki sai kin yi karatun Alkur'ani, dole ka sai ka karanta Alkur'ani. Wannan wata ne na Alkur'ani. Har ko idan babu karatun Alkur'ani, to kai tsaye kamar mutum bai yi nasarar Ramadanansa ba, kamar zai faɗi. Dole sai ka yi karatun Alkur'ani, kuma karatunka na Alkur'ani ya bambanta da waje Ramadana. Idan a Ramadana, a wajen Ramadana kaka karanta sau uku, to ya kamata a Ramadana sau biyar ne, ko sau shida, ko sau bakwai. Ala ayi hal, yan uwa masu girma, akwai buƙatar karatun Alkur'ani a cikin watan Ramadana, ko da kaɗan ne, minti 2, minti 3, minti 5 ka gama. Minti 2, minti 3, minti 5 ka gama, yayi. Ka yi da safe, ka yi da rana, ka yi da dare. Inda so shi ne samu, duk bayan sallar farilla sai ka karanta Alkur'ani. Kuma wannan karan ba wai karatun Alkur'ani da ka ba, a'a, karatun Alkur'ani da Kur'ani. Kan mu faɗa, ta yaya za a yi kwana 3, kwana 5 a cikin Ramadana baka ɗauki Kur'ani ba? Baka da hankali ne kai? Kwana 3, kwana 4, kwana 5 baka ɗauki Kur'ani ba, kuma ka ce kana so ka yi nasarar Ramadana? Ba zai yiwu ba. Ɗan masu girma,